Da faɗin masana ba, duk wanda ya bar manzan Allah ba zai ga abin da ya so ba. Ana wani hali kai jama'a, rai bai yi kama da jiki ba. Mafita a gabas kuma an yi kudu, ban gane ina aka je ba. Matuƙar tafiyar haka za ta tafi, kamar ba zai sha ba. Idan mai gyara zai bata, to lallai babu maraba. Wasu sun noma, wasu sun gona, da akwai matsala ga jikin ma. Halal da haram da haramta halal, wannan matsala ne shi ma. Adam sabo ba komai ba, an bar Allah daga nan ma. Wannan ruɗaɗɗen zamani wai ya yake ne na jini ma. Amincewa mai ha'inci a yaba masa ma wata rana. A ha'intar da amintacce Allah aka bar zan kwana. Kullum sababbin al'amura marasa kyau ba su da suna. Matashi na begen mutuwarsa ta zo ga wayo kaina. Kawai na burge tsofaffi da kuncin safe da rana. Ana kwana da rashin tabbas in ma ba a tashi da shi ba. Zukata na taɓarin imani tun ba su riski zato ba. Kashe wancan ka buge wancan, yau ya zama ba komai ba. Mafitar ɗaya ce kuma an saki hanyar, ga mu muna da tuba. Jaraba uku saba a kan sarki ba a dan adam ba guda ba. Ruwa zai cinye sakaina tsara idan ba ke kika zo ba. Halitta ta shiga rudani kuma ta rasa mai mata gata. Ina kike ne yar manzan Allah Fatima umma abiha? Idan kujera na nan a gidan ku, ki canza shirin ta fariha. Sa kawar da abin da ya gagara ba wahala maruha. Halitta abun babanki cikin lutufin ki fariha. Komai ya ci tira fa ki gafarce mu wajiha. Idan ba ke ba, ina wani mai iya gyara abin da ya saura? Idan ba ke ba, ina wani mai iya kaiwa inda buƙata? Idan ba ke ba, ina wani mai iya yi wa halitta gyara? Idan ba ke ba, dawa Allah da wa aiki ke yin hira? Sai ki cikin mu ki ba mu kulawa maulati makarura. Kusa ayyukan fa ya kunu da siffar kana a tashin farko. Kice na in ya fito fili haka dan lamarin da ya ɗauko. Da cikin jiki zan jagora da zamanin mu ki sauko. Ki sa hannun ki cikin yanayin mu matattun na musu farko. A saka mana alfarmar ki da alfarmar ki mu tako.